Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Kafin labaran namu ya ci gaba, idan yau ka fara ziyartar wannan tasha namu mai albarka, ka danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa domin idan mun ɗaura bidiyonmu ka same shi mun sanar da kai. Domin hakan zai sanya mu dinga sako muku labarai da ɗumi-ɗuminsu kafin su huce. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa ƙungiyar nan ta ECOWAS wanda take fafutuka wurin haɗin kan Afirka ta amince da fitan wannan ƙungiya ta AES daga cikin ƙungiyar tata. Amma sai dai ta ƙara mata wa'adin wata 6 a yarjejeniyar da suka yi da ita. A can baya dai wa'adin da aka ije shi ne ranar 25 ga watan 1 na 2025 shi ne ranar da ƙungiyar na AES za ta fita daga cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS. Sai dai ƙungiyar ta ECOWAS ta amince da fitan AES ɗin daga cikin ƙungiyar, amma ta ƙara mata wa'adi na wata 6 dangane da fitan tata. Ƙasashen wato Nijar, Mali da Burkina Faso sun nuna cewa ba gudu babu ja da baya wurin ficewarsu daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Har yanzu dai ana nan ana kallon ƙungiyar ta ECOWAS, inda ta yi taronta a ranar 15 ga wata a birnin Abuja da ke tarayyar Najeriya. A dai cewarsu har yanzu ba ana ganin ba su sanya wa ƙungiyar ta AES wasu dokoki ko takunkumi ko tara daga fitar tasu daga wannan ƙungiya tasu ba. Ba a sanya musu wani ƙa'ida ba, sai dai suna ta rarrashinsu domin su ga cewa ainihin sun dawo cikin ƙungiyar tasu ta ECOWAS. Ƙarshen rahoton kenan naka har.